Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da yunkurin buɗe bodar ƙasar Benin da kuma jamhuriyar Nijar yake ta neman tada hazo, ake ta ci gaba da musayan kalaman yawu. Yayin da dai wasu 'yan jamhuriyar Nijar da dama sun nuna suna goyon bayan da a buɗe bodar, amma sai dai kuma su da dama sun nuna kan cewa tabbas shugaban ƙasar na Benin Talon akwai wasu kulla-kulla da yake yunkurin kullawa domin ganin an buɗe bodar ƙasar tasa da jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin batun buga sabon kuɗin ƙungiyar Sahel, a inda dai ƙasar ta Faransa ita ma take ci gaba da kulla-kulla domin ganin dai wannan kuɗaɗen ba su samu damar kammala ba, sakamakon yadda ƙasar ta Rasha da kuma India gami da ƙasar ta China suka fara nuna goyon baya, kuma wanda ake sa ran cewa tabbas wannan kuɗin darajanta za ta iya darajar sefa. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, gwamnatin ceton ƙasa, suka bayyana akan cewa babu wata yarjejeniya da suka kulla da ƙungiyar ECOWAS domin mika mulki ga tsohon gwamnatin Muhammadu Bazoum. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe, gami da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon bayan da a buɗe bodar ƙasar ta Nijar da kuma Benin, ko kuma a'a ba kwa goyon baya? Sannan haka zalika, shin kuna so da a daina amfani da kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a kun fi so dai a ci gaba da amfani da sefa a wannan yankuna? Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Sannan haka zalika, shin kuna goyon bayan a daina amfani da harshen Faransanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a darajar harsunan cikin gida, ko kuma a'a kun fi so dai kawai a ci gaba da amfani da harshen Faransanci a jamhuriyar Nijar da kuma wasu harsunan cikin gida? Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Na jamhuriyar Nijar. Hukumomin jamhuriyar Benin sun ɗage matakin haramcin sauke hajojin Nijar a tashar ruwan Cotonou bayan da aka samu ƙarancin cunkoso a tashar da 'yan kasuwan Nijar suka saba amfani da ita. Wannan matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sanar da shirin koma hulɗa da jamhuriyar Nijar watanni 5 bayan juyin mulki. Sai dai rashin buɗe iyakar Nijar da Benin sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya sa ƙungiyoyin 'yan kasuwa na Nijar da ma dai wasu sauran 'yan ƙasar yin fasara iri daban-daban game da wannan mataki. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
Hukumar tashar ruwan Kwatanin ta ce dama a baya ta ɗauki matakin haramta sabke hajojin ƙasar Nijar ɗin ne a sakamakon yadda takunkumin tattalin arziki wanda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulki da matakin rufe iyakoki da ƙasar ta Nijar ya sanya 'yan kasuwar Nijar suka kasa kwashe tarin hajojin nasu waɗanda suka makare tashar ruwan ta Kwatano har babu wurin ci gaba da aje su. Amma bayan da 'yan kasuwar Nijar suka fice da wasu daga cikin kayayyakin nasu ta hanyar Lome, a yanzu an samu sarari a tashar ruwan Kwatanin wanda zai iya baiwa 'yan Nijar ci gaba da shigo da hajojin nasu ta wannan hanya. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a ƙasar ta Nijar ta Siyan, ya ce dama sun san arina, amma kuma babu tabbas na za su ci gaba da aiki da Kwatanin a nan gaba.
To daman kasan mu mun daɗe muna cewa daman sun ɗauki mataki ne wanda ya zama musu ƙarfen ƙafa. Mahi yawancin kuɗin shigarsu suna shigo musu ne ta port, kuma a port ɗin nan kashi 70 zuwa 80 daga cikin 100 abokan mu'amalar su su ne mutanen Nijar. Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu, don insha Allahu ba izini ba da suka ba da a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Shi kuwa Alhaji Salisu Amadu, ɗan kasuwa kuma ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, na ganin ƙasar ta Benin ta buɗe tashar ruwan ne don neman cin moriyar man fetur da Nijar ɗin za ta fara fitowa a sabuwar shekara ta hanyar ruwan ta Kwatano zuwa kasuwannin duniya.
Wannan abun wayan banza ne, son kai ne. Magana mai ce mai ne zai yi ka shiga. To shine suka buɗe wai abin ni to ku Nijar tun da yanzu mai yana gangarawa da mu da ku mu muna da kashi a ciki kenan a buɗe tashar ruwa dan saboda a je a sai da mai. Ba wannan ba ne abin yi. A buɗe iyakoki tukun duka gaba ɗaya. Yo mutanen namu in sun tafi can forkin sun ɗauko kayan, ina za su biyo? In suka je kenan su yi kewaye su biyo daga Lome kuma da Burkina, kana kuma mu zo mu kaka Nijar dan dai kullum bu abin da muke ba.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin buɗe tashar ruwan ta Kwatano ga 'yan kasuwar Nijar abin ayaba ne.
Kuma wata alama ce da ke nuna cewa an kusan shawo kan matsalar Nijar da ECOWAS. Honorable Usman Abdurrahman, wani ɗan siyasa a jamhuriyar ta Nijar, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Buɗe wannan tashar ta jiragen ruwa ga 'yan kasuwar ƙasar Nijar ci gaba ne, don saboda idan aka ce sai an buɗe iyaka sannan za a yi wasu ododi, duka abubuwan idan aka ɗauki oda tana ta kwashi kaman wata 3 zuwa fiye da haka nan. Da haka kenan ko yau aka buɗe boda na Kwatano, in kwanaki kaɗan wadda kaya za su cikin ƙasa ta mu ta Nijar. Shawarar da nake ba da 'yan kasuwa shine ci gaba da oda kayayyakin su, su kuma waɗanda nauyin siyasa ya sarƙa a wuyan su, su kuma su ci gaba da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka don saboda a kai ƙarshen wannan al'amarin. Kuma kamar yadda kowa ya sani, shi makwabci ba kai ka zaɓen shi ba, Allah ne ke haɗa ka da shi. Kenan dole ne za a zamna da makwabci, kuma idan saɓani ya zo a shirya da shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne su ga amsar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su baiwa mahukuntan ƙasar ta Benin a game da wannan tayi da suka yi wa Nijar ɗin na ta sake komawa aiki da tashar ruwan ta Kwatano. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai muna kan batun hulɗar ƙasa da ƙasa ne, inda dakarun Kamaru da Najeriya suka fara.
Da dai wasu suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin kenan a game da yunkurin buɗe bodar ƙasar ta Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Wanda dai idan ba ku manta ba, tun lokacin da aka samu nasarar kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ECOWAS ta shiga taron gaggawa, daga nan ta sanya wa jamhuriyar Nijar takunkumai. Kuma tabbas takunkuman da aka sanya wa jamhuriyar Nijar har da na ƙasar ta Benin, wanda aka rufe iyakar ƙasar ta Benin, wanda ta wannan gefen da ake shigo da kaya ta Kwatano. Haka zalika da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayyana akan cewa dai babu wata yarjejeniya da suka yi da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS domin ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki da kuma tsawaita wa'adin lokacin da suka ɗiba na tsawon shekaru 3 domin dawo da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin CNSP sun wallafa a shafinsa na Facebook akan cewa tabbas jita-jita ne maganan da ake akan cewa za su miƙa mulki ga fararen hula nan da 'yan kwanaki kaɗan. Sun bayyana kan cewa dole sai sun yi kusan shekara 3 kafin nan za su iya maido ga mulki ga fararen hula, a yayin da kuma ƙungiyar ECOWAS take buƙatar da su yi watanni 9 kacal domin maido mulki ga fararen hula. Sai dai su kuma sun ce cewa sam, domin akwai abubuwa da dama na ceton ƙasa waɗanda suke yunƙurin yi, matuƙar in suka ce a cikin watanni 9 za su gudanar da ayyukan ba su taɓa kammala ba. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za su daina amfani ne da harsunan ƙasar ta Faransanci a yankin nasu, yayin da za su koma su haɓaka harsunan cikin gida na jamhuriyar Nijar, saboda ci gaba da amfani da Faransanci hakan yana ƙara nuna cewa ko ta alaƙa tsakanin Nijar da kuma Faransa. Amma idan aka dakatar da amfani da Faransanci, to hakan zai ƙara nuna wa al'umma cewa tabbas an datse duk wata hulɗa da kuma alaƙa da ƙasar ta Faransa, kamar yadda dai ake yunƙurin daina amfani da kuɗin sefa a nan yankin Sahel gaba ɗaya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma hakan dai bai yi wa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron daɗi ba, sakamakon irin kayan alatu da kuma ma'adanai da suke ɗiba a jamhuriyar Nijar, musamman ma dai uranium, wanda shine dai makamashi nukiliya. Kuma kazalika shine dai Nijar, jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe uku a duniya waɗanda suke, wanda dai jamhuriyar Nijar ita ce dai ta kasance na uku a duniya da take fitar da makamashin nukiliya. Amma dai sakamakon mulkin kama karya da ƙasar ta Faransa take wa jamhuriyar Nijar, duk da dai ta bayyana akan cewa sun jima da samun yanci, wanda yanzu akalla kusan shekaru 65 kenan da samun yancin jamhuriyar Nijar, amma dai babu wani abin da yancin ya tabuka musu face kawai ci gaba da yadda Faransa ke ci gaba da mulkansu da kuma musu mulkin kama karya gami da haɗa baki da wasu shugabanni a jamhuriyar Nijar domin ƙara mai da ƙasar koma baya.